Ni abin da ke bani mamaki, mu shigo masallaci sahu ɗaya, mu zauna ana kad kamatu sala, muna manne da juna, amma zuciyar nan ba mu son junanmu. Wannan shine abin da ke gudana cikin community, cikin society musulmai na wannan zamani. Abin da ya kamata a ce musulmi, tabi'anmu, ba musulmin Nijar ba, ba musulmin Najeriya ba, ba na Ghana ba, duk inda musulmi yake, wallahi ɗan uwanka ne. Abin da kake fatan alhairi ma Nijar, kai wa Najeriya wannan fatan. Abin da kake cikin Najeriya kake fatan alhairi ma Najeriya, kai kwaɗan cewa Nijar kuma ta samu haka. Wannan shi ake ce ma musulunci, sunna kenan. Ka nuna soyayya da ƙauna ma ɗan uwanka, bai da lafiya taimaka mai. Jiya na yi karatu, ga gidan musulmi, ga gidan musulmi, wallahi musulmin ya kwanta ciwo har ya mutu, makwabcinsa bai san ma bai ma san bai da lafiya. Amma wa musulunci muke yi. Sai sa ce tabi'o'i da manzon Allah ya zo, abinda manzon Allah ya karantar da mu halaye masu kyau, tabi'a mai kyau, mu'amala, yadda za mu so juna, yadda za mu ƙaunaci juna, yadda za mu taimaka ma juna. Abinda manzon Allah ya zo da shi ke tausayi. Jama'a, mu tausaya wa juna don Allah. Mu koma mu dubi hadisin nan na sahabin nan mai girma Tamimu Dari, da ya ba mu labari wai wata rana suna zaune tare da manzon Allah, izdahala alaina jamal, shega raƙumi ya shigo musu. Tamimu Dari ya ce wai raƙumin yana tafiya, ya zo ya zauna gaban manzon Allah kamar ya san shi ne Annabi Muhammadu, kuma ya san shi ne. Raƙumin ya ɗauki bakinsa ya ɗora daidai kunnin manzon Allah, manzon Allah kuma ya yi shuru yana saurara har raƙumin ya idda maganansa. Sai manzon Allah ya ce ma wani sahabi, tashi kira min wani. An ka ja an ka yi kiran, sai zo ya zauna. Annabi ya ce, kai ke da wannan raƙumin? Ya ce, ma'aikin Allah, nawa ne. Sai ce, raƙumin ya kawo ƙaranka. Na farko, kana musguna mai, kana azabtar da shi, kana ɗora mai kayan da bai iyawa, kuma ya ce ka san ya girma, shekaru ya yawa. Jama'a, dabba, kaka yi tsammani ka ga dabba ka yi abin da ka ga dama. A'a, tausayi ba ma ga ɗan uwanka mutum ba, hatta dabba ka tausaya mai. Ya kawo ƙaranka, kana musguna mai, kana takura mai, kana ɗora mai kayan da bai iyawa, kuma ka san ya girma, ya manyanta. Ha jama'a, hatta raƙumma da dabbobi sun san manzon Allah rahama ne, sun yadda manzon Allah, Allah ya aiko shi ya zama rahama ga dukkan halittar duniya ga baki ɗaya. Sai sa Allah ya ba manzon Allah wani matsayi da bai ba kowane annabawa. Suratul Bakara, suratul Anbiya 107, Allah ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah, mun aiko ka ne don ka zama rahama lil alamina, ga dukkan halitta. Ka ji saboda tausayin manzon Allah, rahamansa, annabi ya ce na man salla alayya salatan wahida, wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai 10. Idan kai 10 kuma a ɗaga ma daraja 10, a share ma zunubi 10. Jama'a, ba cikin rahaman ba ne wannan? Mu ma zauna nan mu rinka kiran sunansa ana sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ba ƙaramin lada da mu samu ba. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa taqatin wa asbahta makruban wa amsayta fil faraj, fasalli ala al muhtar min ali Hashimi ya'tika Allahu bil faraj. Idan kana cikin matsala, kana cikin matsatsi, kana cikin damuwa, yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kawo maka sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi wannan bawan Allah. Bayan ya dubi wannan bawan Allah, sai ya ce ma mai raƙumin, sayar min da raƙumin. Ya sayar da raƙumi. Manzon Allah sai ya ce ma raƙumi, ya jamal, izhab kama tasha, war'a kama tasha, wala tahzan ala ma mada. Tashi ka shiga duniya duk inda kake so. Don manzon Allah ya sai ya yanta shi ya tafi, ba wanda zai mai azaba.
Tashi ka shiga duniya, ka yawata inda kake so, ka je ka yi kiwo inda ka ga dama, amma ina roƙonka abu ɗaya. Shi mai raƙumin nan, mai gidanka, kada ka kama shi da wannan laifi, ka gafarta mai. Kenan jama'a, ashe zalunci ba wai tsakanin ni da kai kaɗai ba ne, hatta har da dabbobi. Kana ganin ka samu ɗan uwanka ka cuce shi, ka ƙware shi, ba wannan kaɗai ba, hatta har da dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana da a samu ga tudu daga nan, ga tudu daga nan, she wannan tudun ya cuci wannan tudun, Annabi ya ce wanda ya yi cutan Allah ya narkar da shi. Saboda zalunci ba ƙaramin abu ba ne, amma yau shi muke yi. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam wata rana yana kwanci, sai tururuwa ta zo ta bi kansa haka, sai ya ɗauki tururuwan sai jefar da ita. Sai tururuwa ta ce mai, ma hadhihi ya nabi Allah, haba ya annabin Allah, kai kai mini haka, ya za ka kama ni ka jefar da ni? Ka manta gobe akwai tsayuwa gaban sarki mai iko, mai tilastawa, yadda ka min nan ka kama ni ka jefar da ni, ya anshi haƙƙina ya bani. Ka manta akwai wannan abin? Shin jama'a, mun taɓa zama muka yi tunanin cuta da yadda muke ƙwaron 'yan uwa? Ka taɓa tunanin cewa da ka zo ka tsaya gaban Allah a tashin alkiyama, Allah ya anshi haƙƙin mutane ya biya? Ka taɓa tunanin wannan? A'a, ba mu taɓa wannan tunani da lissafi ba. Da Annabi Suleiman ya ji wannan magana, sai ya ce ma tururuwa, ki haƙuri ki gafarta min. Ta ce, ban gafarta maka illa bi thalatha shurut, sai na aje maka sharuɗa guda uku. In ka yarda da waɗannan sharuɗan zan gafarta maka. Ya ce, wallahi gaya min sharuɗa. Ta ce, na farko, Allah tarudda sa'ila. Idan kana gida ka ji wani ya zo bakin ƙofa yana neman taimako, taimaka mai. Idan kana tafiya ka ga wani ya miƙa maka hannu alamar yana buƙatar abin da zai ci, in kana da shi taimaka mai. Kamar yadda an ka ce an yi waliman nan, kana nan sai ka ji an kwankwasa kofan gida, sai ka buɗe, wani ce maka wallahi yunwa nake ji, taimaka mai. Allah tarudda sa'ila, sai dai in baka da shi. Duk wanda ka gani ya miƙa maka hannu na neman taimako, in akwai, taimaka mai. Idza jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nas wa a'lam annaha tataqallabu. La judu yufniha idza hiya aqbalat, wala al-bukhlu yubqiha idza hiya tazhabu. Idan Allah ya karkatar da duniya a kanka, karkatar da shi zuwa ga bayin Allah. Har Allah ya baka duniya, to karkatar da wannan ni'ima zuwa ga bayin Allah. Jama'a, yawan kyauta da alheri bai ƙare arziki. Jama'a, rowa bai tara maka arziki cikin Maraɗi. Kana da arziki, ka riƙa shan garin rogo da suga, wai baka so a san kana da kuɗi, baka sa riga mai kyau, baka cin abinci mai kyau, baka taimaka ma bayin Allah, wai kana son kai ka a ce kana da shi. A'a, idza jadat ad-dunya alayka fajud biha ala nas. Idan Allah ya baka duniyan, karkatar da shi kan bayin Allah. Hajiya, kina da hijabi 10, fidda biyar ba waɗanda ba su da shi, kiga abin da Allah zai miki. Tun Allah in kuka je gida ku buɗe wannan kwaban nan naku, wallahi wani zannuwa baki san ranar da kika sa su ba. An tara, an tara, ba a sawa, suna zube. Wataƙila su yi ta miki addu'a, addu'a ki mutu, a raba gado wani ya sa. Ku fidda su, taimaka ma waɗanda ba su da shi su sa, su yi ibada, a rubuta miki lada. Yanzu nan in ka duba cikinmu nan, wallahi takalmin wani ya kai 100 cikin ɗakin, takalmi ya kai 100 na sawa. Amma abokinka na tafiya da irin takalmin pat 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 patin nan, duk ya ci cinye. Ɗauko guda biyu ka ce wani sa, ka ga irin abin da Allah zai maka duniya har ranar tashin alkiyama. Kisa Allah tarudda sa'ila. Ka kai ƙoƙari ka ce za ka ture wanda ya zo gidanka neman taimako. A wannan gaban na tuna da wani bawan Allah da ya yi aure, shi da amarya suna zaune suna cin abinci. Shi suka ji ana sallama bakin garka. To yariyan da ya aura gidansu tana da tarbiyya na addinin Musulunci.
Nan da nan sai ta ce ma mijinta, bari a haɗa abinci a kai ma almajiri bakin garka. Sai mijin ya ce, a shi a gidansa ba a ba da sadaka, ba a ba da sadaka. Ta ce ga abinci nan zai ishe mu. Ya ce ni na ce ba a ba da sadaka. Shikenan ta haƙura. Suka ci abinci, almajiri ya ta bara yana kallon su. Suka ci abinci suka ƙare, ya saura suka zubar. Mutanen Maraɗi, mu yi hankali da duniya wo. Mu yi hankali duniya, mu yi hankali, wallahi sa hankali. Mutane har wa yau muna dai ganin garin ne amma ba mu san shi ba. Mu yi hankali. Kan mu manta sai da Allah ya gaya mana, wa tilkal ayyamu. Ina jin daɗin ku, na kawo aya ku tumfaye min. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kun ga kwanakin duniya, Allah ce yana cancanta shi ne, timetable ne. Yau Malam Bashiru in samu, gobe ya fita kaina, ya je wurin Malam Hamisu, a fita kan Malam Hamisu, a je kan Malam Hamza. Haka rayuwan ke tafiya. Cycle. In ya kai kanka, kamar yadda kaga iyayena mata suna adashi, yau kwasan Maimuna ne, Maimuna ta kwashi, jibi na Hawwa'u ne, Hawwa'u ta kwashi, jibi na Maryama ne, Maryama ta kwashi. To haka rayuwar duniya ke tafiya. Haka ne ko? To shi wannan mutumin sai talallabiyan duniya sai ta kwashi wannan mutumin, shi arziki ya ƙare. Allah ka raba mu da irin wannan mummunan abu. Arziki ya ƙare, mata kuma ta zauna ta ga arziki ya ƙare, ta ce ba ta iya zaman wahala. Shi na aure ya mutu. Ta koma gida, ana nan kwanaki, wani bawan Allah ya fito zo ya aure ta. Ta koma can gidan wannan, shi kuma wannan arzikin ya ƙare, da arzikin ya ƙare har ya zo yana bara. Allah ka raba mu da talauci. Ku ce amin. Wallahi talauci mugun abu ne, na rantse da Allah. In kai sallah ko da baka addu'an komi, gaya ma Allah, Allah na roƙe ka, ka raba ni da talauci. Na ta zuwa aikin haji, muna cikin tawafi, wani bawan Allah ya shagalantar da ni rannan, ga abin ban dariya ban iya dariya. Ya yi zufa sharkaf. Ka san addu'an da yake yi tawafin, kuma ina bi Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Ce kai, lalle wannan ya shirya saboda kuɗi ya zo. Yana tawafi, wallahi ina biye da shi, yana yi, ya yi zufa sharkaf, yana kuma zura ma Ka'aba ido, haka ya buɗe idanunsa, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Na ce wannan talauci ya san inda ya matsa mai, gara ya nemi hanya shi da talauci su rabu. Arziki ya ƙare, mata ta yi aure, shi wannan mijin kuma ya lalace. Ita wannan matan, ita da mijin kuma, shi wannan sabon mijin, an ka zauna ana cin abinci, sai kuma ga almajiri na bara bakin garka. Ita wannan matan kuwa kan ta ce za ta yi wani abu, shi wannan mijin sai ya haɗa kayan abinci da komai, sai ce ɗauki abincin kai ma almajiri bakin garka. Ka san wancan miji da wannan ba ɗaya ba ne. Sai ta ɗauki abinci ita wannan matan, sai ta kai ma miji abinci bakin garka, ta ba shi sadaka, sai ta dawo. Da ta dawo sai tana kuka. Lafiya kike kuka? Ga abinci nan sun ishe mu. Ta ce da na je kai abincin na ga abin da ya bani mamaki. Me kika gani? Ta ce wallahi da na ba almajiri sadaka abincin, da zan duba mijina da muka rabu da shi na aure ka shi ke bara bakin garka. Shi wannan mijin sai tambayi wannan mata, to ni kin gane ni? Ta ce ai kai ne mijina. Sai ce na rantse miki da Allah, ni ne wannan almajiri da na zo kuka hana ni nan, ni ne wannan almajirin kuwa. Allah ya juyar da lamarin ko? Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kwanakin duniya haka lamari yake tafiya. Sai sa in Allah ya baka, ba bayin Allah su ci, su yi maka addu'a, sai kaga Allah kuma ya ƙara maka arziki. Sai sa tururuwa ta ce ma Annabi Suleiman, Allah tarudda sa'ilan. Ko ya wani hali ne, in mutum ya yi maka haka, Saka mai wani abu, sai dai in baka da shi. Na biyu, wala tadhaku fi dunya batra, ka a same ka in ka zauna baka da aikin komai shaida da ha ha ha. In da ka wuce nan bakin ƙofa, wallahi in ka ji wata mata tana dariya, ka ce wani tsohon mashin na niƙa ne ya ɓata. Dariya kenan na mata, kamar wani tsohon injin niƙa ne ya lalace. Ba so dariya, ban ce ka kai dariya ba, a amma ka kai dariya har dariya ya rikitar da kai. Allah ka raba mu da haka. Ta ce mai na ƙarshe, wala tamna ujahaka mimman istaghatha bik. Kana zaune gida Alhaji, shi kaji an ce an kama wani yana kwamsariya, mai shi sai ce don Allah ku gaya ma wani ga inda nake an riƙe ni. Alhaji tashi, ko me kake yi, ya nemi taimakon ka ne, je ka ba da arziki ka taimaka ka fidda shi. Abin da ake so kenan. Da tururuwa ta kai nan ta gaya wa Annabi Suleiman, ka ɗauki waɗannan sharuɗa? Ya ce na ɗauka. Ta ce na yafe maka.